TV.
A halin yanzu muna nan Suleja, a inda Allah zan iya cewa ya jarabci mutanen Suleja da ambaliyar ruwa. A gaskiya abin ba abin da za mu iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A halin yanzu za mu dai tattauna da mazaunin wato angon Suleja domin mu ji daga bakin su kan ya lamarin ya wakana.
Muradi TV.
Sunana Muhammadu Sani Ibrahim.
To Malam Muhammadu, me ya faru a nan gun?
To gaskiya mu dai wani abu da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wannan masifa ta shafi kowa da kowa. Abin da ya faru tun jiya misalin ƙarfe 12:30 zuwa 12 na dare aka fara wannan ruwa. To gaskiya iya dai asaran da aka yi gaskiya ba za a ce dukiya ba, don har rayuka an rasa. Don akwai inda ruwan nan ya taɓa kusa ya kashe kusan mutum 9 zuwa 8 wanda aka samu labari. Ni kana yanzu kaga yanzu muke da kanan ga shagona can a can baya, to amma gaskiya yanzu haka da shagona ruwa ya huce kuguna ma, dukkan da suke ciki an cire su. Kaga wannan masifa ce wanda za mu ce tunda dai Allah ya sauka mana ita jarabawa ce, to sai dai mu ɗauki abin a matsayin kaddara. Allah sa haka ya zama mana alkhairi. Wanda suka yi asara kuma Allah mai musu, wanda kuma suka rasa rayuka to Allah ji kansa, Allah gafarta musu.
Ni dai sunana Muhammadu Sani Aliyu Ibrahim Maka, late Ibrahim Makama. Ni ina cikin Suleja ne, bakin kasuwa a Suleja Local Government, Niger State. Tun misalin 12:30 ido na biyu aka fara wannan ruwa. Ko da aka fara wannan ruwa, ni abin da na fara kawo a zuciyana shine mutanen da suke zaune a bakin ruwa na ta tunaninsu. Kuma ni na tabbata a zuciyana na san cewa wannan abu insha Allah wannan abu zai auku, amma ban san zai kai girman wannan abu ba. To amma roƙon da muke yi ga mutane wanda suke zaune a kusa da bakin ruwa, mun san dai Allah ne ya zama su a wurin.
To yanzu a taƙaice gidaje ne, gidaje kimanin guda nawa ne a wannan angon gaba ɗaya?
Gaskiya ba zan iya ce maka ga kimanin gidajen da suke unguwan nan ba, dan gurin nan gidajen da suke gurin nan gaskiya in mutum ya ce ma ga iya gidajen da suke gurin to yayi ƙarya. Sai dai yanzu gidajen da ruwa suka shiga gaskiya ba wanda zai ce maka ga iya gidan da ruwa suka shiga. Gidaje kan ruwa sun shiga sosai, dan akalla gidajen da suka shiga ruwa sun haura gida 50.
A gaskiya dai mu haifaffun garin nan ne, kuma mun san wajen nan ba yau ba, ba a taɓa irin ruwan nan ba gaskiya sai yau. Ba a taɓa mana irin ruwan nan ba wallahi sai yau.
Me kake ganin sanadiyar wannan ambaliyar?
To gaskiya wannan ikon Allah ne. Wannan iftila'i ne da Allah ya turo mana. Jarabta ne kuma Allah ya jarabce mu. Kuma muna roƙon Allah ya sa mu ci jaraba wannan.
Ko kana da labarin akalla rayuka nawa aka rasa?
To a gaskiya dai na samu labari a can wani rafi da ke can an ce akwai wani mai shayi, su shida ne 'ya'yan shi, matan shi biyu da shi na takwas ɗin, shi kaɗai ne ya fita a gidan, yanda na samu labari kenan.
Shi dai abokina da ya kira ni yanzu ya gaya min mutum bakwai ne wanda ruwa ya ja, kuma ba a same su har yanzu a halin da ake ciki ba.
Yanzu tambaya da zan ma na ƙarshe shine, wanne irin kira za ka yi ga wato gwamnati da kuma al'umma domin su ga cewa wannan abun an dai kiyaye shi nan gaba?
Gaskiya kiran da zan wa gwamnati shine wannan abu ya riga ya faru, to akwai taimako da gwamnati in Allah hukunta da rabo wanda suka rasa rayuka da kuma asaran dukiya, gwamnati za ta iya taimaka musu. Amma gaskiya ni inda na fuskanta gine-gine bakin rafi gaskiya akwai matsala a gurin, saboda in dai guri hanyar ruwa ne to ko da a ce an gini in shekara 30 za a yi zuwa gaba 40, to in dai hanyar ruwa ne sai ruwa ya fitar da hanyar shi. Don haka gaskiya gine-gine bakin rafi ba alkhairi ba ne ba gaskiya.
To masu kallon mu, kun ga yanda tattaunawar mu ya kasance da wasu daga cikin wannan angon na Suleja. Da fatan Allah dai ya rufe asiri kuma Allah ya ƙara kiyaye abubuwan nan da ke faruwa. Sa'an nan kira kuma ake wa gwamnati domin su zo su sa hannu a cikin wannan lamarin. Sunana Ricky Ultra, labaran Muradi.
Muradi TV.